KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon gidan talabijin na Ƙauran Gwandu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman, musamman wannan rana wadda aka keɓe aka ba da hutu domin shagulgulan wato Maulidi. Yau gani tare da Alhaji Suleiman Usman Bashar, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan kwamiti masu shirye-shiryen wannan wato bukukuwa na Maulidi a nan cikin garin Birnin Kebbi. Malam Suleiman, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, kama yau an riga an ba da hutu domin a yi shagulgulan bukin watan nan na Maulidi. To, masu kallon mu suna son su san shin wannan lokaci, wato an nemo wannan rana ta a keɓe ta domin a yi waɗannan shagulgulan, ko kuma kana ganin dama an yi tsari ne domin wato in wannan lokaci ya gewayo kawai musulmai za a ba su hutu ne?
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga wannan tambaya da kai na wannan hutu da aka bayarwa na Maulidi domin murna da zagayowa watan da aka haife ya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wannan hutu duk cikin hutuwayen da ake yi gaba ɗaya na rayuwa, babu hutun da ya cancanci a basuwa, babu lokacin da ya kamata a ba da hutu kamar a hutu a ce an ba shi domin ranar tunawa da fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulman duniya, dukkan halittun duniya sun san wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an san shi, an san matsayinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba da wannan hutu ba ko wani abin mamaki na ba, ba ko wani abin tambaya na aka cewa kan mina tun yaushe na aka wani tunani. Wannan hutu ya tabbata. Don haka wannan hutu dama kowace shekara wannan lokaci ya yi 12 ga watan Rabiu Awwal ana ba da hutu domin kowa shi san cewa wannan rana ce ta zagayo ta haihuwa fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tsaya gida a yi murna, a yi dahe-dahen abinci, a murna, a gode ma Allah.
To, masha Allahu. Alhaji Suleiman, wato idan aka zo ranar zagaye, wace irin shawara za ka ba al'umma, musamman nan cikin garin Birnin Kebbi? Musamman za ka ga wasu sun hito irin yadda aka sa sutura, ana taye, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, waɗanda wasu ana ganin ma ba su dace, irin murna ta wuce yadda aka zace ta. Wani irin shawara za ka bada ga uwaye da kuma waɗanda za su hito ranar zagaye domin wato su bi tsari irin na addinin Musulunci?
Alhamdulillah, dama bisa ga matsayinmu na 'yan kwamiti na shirye-shirye da kuma shugabanni na ƙungiyoyi na addini, ko shi muna yin faɗakarwa, muna zazzaunawa, har tattaunawa ana yi unguwa-unguwa, muna tsari na irin suturar da ya kamata a sa. Ina ganin in kuna lura, kuna ga lokacin zagaye ɗin ana ganin mutane wa gashiya a ga a taho sun sa fara, waɗanda sun sa ɗan ya haki. To ai zama na muke yi mu tsara kowace shiya ga irin tuwahinsu. Sannan muna koyaushe faɗakar da mutane cewa mu san zagayen da muka yi, mun yi wata tun lokacin da wata tsaya, kullum an yi taron Maulidi wagga unguwa, an yi wagga unguwa, an yi wagga unguwa. Daga ƙarshe in wata ya ƙare na sai mu sake haɗewa, mu taho mu gwada mu gari gaba ɗaya cewa lallai muna masoyan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka mun fito mu nuna soyayyar mu bisa ga gabiyar da aka kamar sallah ta kowa na gani hasab salawat a ce yau a yi kowa shi su shi a zo shi a shi magaba. In sati yayi sai a game a ce masallaci guda a yi juma'a. In shekara ta yi sai a game gari gaba ɗai a ce masallaci idi a yi sallar idi. To haka da in watan Rabiu Awwal ya tsaya, za a tsaya zawuyoyi da gidaje da ko ina ana maulidi. In ƙarshen wata ya gaba ɗaya sai a game gaba ɗaya a ce a zagaya gari. To koyaushe muna kira ga mutane cewa a san cewa wanga murna, wanga haɗuwa an yi na domin a sake haɗuwa a nuna soyayyen mu ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka irin yadda wasu ka tuwa su jawo raguna ko su jawo wasu abubuwa ko kiɗe-kiɗe, kullum muna jan kunnen su, ba fa tarbiyya ta tamu ta addinin Musulunci ba. Ba haka an ce ka taho ka nuna soyayya kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sutura ka hito kamili na ƙwarai, ka yi shiri na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kowa tsatta, ya kowa girma.
To wanda ya kowa tsafta, ya kowa girma, za ka tahowa murnar samun sa, sannan ka sa warga ka tuka to kaga baka yi biyayya ba. Don haka kullum muna jan kunne ga mutane su ne shi la shi sha'ani na rayuwa. Duk lokacin da an ce an shirya wani abu, sai an samu ɓata ya shigo. Wani lokaci waɗanda ka shigowa, in muka to muka duba ma har tsaishe su muna yi, sai mu ga sun shigo ɗaya na don ɗaya su lalata wani abu don suka. Saboda shi sha'ani rayuwa dole sai an samu wannan. Don haka muna kira ga mutane don Allah su san cewa wagga rana bisa ga tsarin da muka yi na tuwahin da kowace shi ya kasawa, don Allah mutum shi ƙoƙari shi, in ma baka samu ba, ka wanke kayanka da aka gare ka, ka biyo to ga unguwarku ka nuna soyayyarka. In kuma tsaya za ka yi bakin ka, tsaya bakin ka, an ka biyo in ruwa Allah ya hore ma, in abinci, don duk muna samun wannan. Har waɗanda ba musulmai ba kaga sun tsaya bakin shagunan suna ɗauko lemu da ruwa da miya suna ba su a sadaka. Saboda mi? Saboda an san kowane na aka murna ti, kowa na so ya samu albarka ti. Lallai shi abin da ka so ya ga.
Masha Allahu, Alhaji Suleiman, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu, iyakacin tattaunawa da muka yi kenan tare da Alhaji Suleiman Usman, wato Bashar. Kun dai ji bayanin da ya muna, kuma Allah ya bamu ikon da muka yi amfani da shi, kuma Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya gwada muna wata shekara da mu za a yi. Sai a biyo mu wani shiri na daban domin ci gaba da irin waɗannan shirruka na musamman da muke kawo muku. Assalamu alaikum.